Insha Allah a wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da kowane irin bidiyo, kowane irin ɓangare na bidiyo za ku iya search ku yi amfani da shi kuma ku ɗauka ku ɗora a tashar ku ba tare da an samu copyright ba. Yadda za ku ɗauki bidiyon, gashi bidiyon ba naku ba ne, a wata tashar ne. Kun san cewar kowa ya san cewar YouTube duk lokacin da ka ɗauki bidiyon wani ka ɗauka ka sa a tashar ka, to za a sa maka copyright, wanda idan ka samu ma mutum yana da irin tsauri haka akan kayansa, to zai iya sa maka strike, wanda kuma kun san me zai faru idan aka sa mutum strike a channel ɗinsa, wanda finally YouTube za su zo su rufe tashar sa, kuma kaga ba za a buƙaci hakan ba. To yau insha Allah a wannan bidiyo ba tare da bata lokaci ba za mu nuna muku yadda za ka ɗauki bidiyon ko ma waye ka yi amfani da shi ka ɗora shi a tashar ka kuma ba tare da copyright ba. Insha Allah a cikin wannan bidiyo, inda har ka biyo mu har ƙarshe, ka bi wannan abin step by step, insha Allah za ka fahimci yadda za ka ɗauki wannan bidiyo ka ɗora a tashar ka ba tare da an sa maka copyright ba. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. To a gurguje yadda zaka gudanar da wannan abu shine kamar yadda muka faɗa muku yadda zaka yi amfani da bidiyon wani a tashar ka ba tare da copyright ba. Saboda haka yadda zaka yi abin a gurguje shine da fari zaka shiga manhajar ka ta YouTube kamar haka, wanda shine application na YouTube da kake amfani da shi wajen shiga YouTube ɗinka, wanda idan ka shiga zaka ɗauki sunan irin bidiyon da kake so ka yi amfani da shi. Misali idan kana irin tutorial ne haka ko kuma dai bidiyo da ya shafi ko ma menene, zaka iya shiga searching, kai searching ɗin irin bidiyon da kake so. Misali bari mu gwada searching ɗin wasu bidiyoyi kamar haka. To kamar yadda kake gani, bayan ka yi searching zai buɗe maka kamar haka. To a nan gurin ga wasu 'yan abubuwa nan guda uku ɗigo ɗigo kamar haka. Gashi nan kuna ganin sa, wanda a wani YouTube ɗin ba haka zai nuna muku ba, amma mu kasancewar haka ya nuna mana, dole da haka za mu yi amfani. To da fari zaka taba shi kamar haka. Gashi nan kamar yadda kuke gani, bayan ka taba zai nuno maka wasu zabi guda biyu kamar haka, inda kamar yadda kuke gani gashi nan a zabi na farko an rubuta search filter, a zabi na biyu kuma an rubuta help and feedback. Dan haka cikin sauƙi kuma ba tare da bata lokaci ba sai ka shiga inda aka rubuta search filter ɗin nan, inda kana shiga zai watso maka wata fuska kamar haka. Bayan ya buɗe maka zaka ga abubuwa da yawa kamar yadda kake gani. To ga wani guri da aka rubuta Creative Commons. Cikin sauƙi kawai sai ka taba inda aka rubuta wannan Creative Commons ɗin. To daga nan ƙasa kuma ga wani guri ya rubuta apply, sai ka danna. Bayan ka danna zai searching, sannan zai watso maka bidiyoyi kamar haka. To duka waɗannan bidiyoyin da kake gani bidiyoyi ne wanda a yanzu haka ba su da copyright. Zaka iya ɗauka ka yi amfani da su a kowace channel da kake da ita cikin sauƙi kuma ba tare da an sa maka copyright ba. Kuma kar kai tunanin wai sai a iya waɗannan bidiyon da na yi searching yanzu. No, duk wani bidiyo da kake so zaka iya searching a kansa, duk wani ɓangare da kake so zaka iya searching. Idan kai searching kuma aka baka bidiyon, idan ka shiga wannan gurin, ma'ana gurin nan da aka sa Creative Commons, to duk bidiyon da kai arba da shi a wannan gurin, to ya zama na cewa bidiyo ne wanda ba copyright a kansa, zaka iya amfani da shi. Bari mu gwada misali Indian movies, ma'ana fina-finan India. Bayan yayi searching kamar yadda kuke gani, gashi nan ya watso mana fina-finan India daban-daban. Saboda haka cikin sauƙi sai ka zo ka taɓa wannan gurin inda waɗannan yan ɗigo-ɗigon abubuwan suke, inda za su sake watso muku wannan zaɓin guda biyu, sai ku ga search filter ɗin nan. Bayan ya buɗe zai sake watso muku wannan fuskar da kamar haka, inda za ku shiga wannan gurin da aka rubuta Creative Commons, wato gurin nan na da. Daga nan sai ku zo ku danna wannan gurin da aka rubuta apply. Bayan kun danna zai ɗan yi searching, sannan zai watso muku. To duka waɗannan bidiyoyin da kuke gani gaba ɗaya bidiyoyi ne wanda a yanzu haka ba su da copyright. Ga da bidiyoyi ne na India, na fina-finan India, to amma dukansu ba su da copyright. Saboda haka zaka iya ɗaukar su ka yi amfani da su a tashar ka, kuma wace irin tasha ce zaka iya sa su kuma ba za a sa maka copyright. Saboda haka wannan ita ce hanya mai sauƙi da zaka iya amfani da bidiyoyin wasu a tashar ka kuma ba tare da an sa maka copyright a wannan tasha taka ba. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai suna Kasuwar YouTube domin samun bidiyoyi akan sirrikan YouTube. Saboda haka idan baka yi subscribe ba, to kai mana subscribe, sannan ka taba ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki a wannan tasha tamu mai suna Kasuwar YouTube. Sannan da Allah idan wannan bidiyo ya burge ka, to ka danna mana alamar like. Mun gode da ziyartar tashar mu da kai, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.